To, jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so in fara da godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana ta 12 ga watan 7 shekara ta 2024. Ranar da muka ƙaddamar da muhimman abubuwa da suka shafi jam'iyyarmu ta New Nigeria People's Party, NNPP. Wannan rana ita ce muka gabatarwa da masoya da 'yan kishin ƙasa da duka al'umma na Najeriya kalolinmu, sababbin kaloli da aka canza, da shi kansa logo da tuta, da kuma sabon tsarin mulki na jam'iyya sabo da muka yi wanda ya dace da wannan zamani da wannan lokaci, da kuma daga nan har illa ma sha Allahu wannan jam'iyya za ta yi amfani da waɗannan abubuwa. Musamman constitution, ina kira ga dukkanin magoya baya da sauran 'yan jam'iyyarmu da sauran 'yan Najeriya da su samu kwafi kuma su karanta, su gane abubuwan da muka sa gaba. Akwai abubuwa da yawa muhimmai na inganta wannan jam'iyya da inganta dimokuraɗiyya wanda suke a cikin wannan tsarin mulki sabo da aka yi. Bayan wannan akwai tsari na shi logo, wanda wannan alama tamu alama ce wacce take da ja a sama, fari a tsakiya, ja a ƙasa. A tsakiya akwai littafi. A cikin littafin an rubuta "Education for All". Wannan da Turanci kenan, da Hausa kuma ana maganar harkar ilimi, harkar ilimi na addini da na zamani ga kowa da kowa kuma. Bayan wannan, kan littafin an ɗora hula irin wacce in an gama karatu ake yin bikin fita karatun da ita, wanda yake nuna cewar a ƙarƙashin tsarin wannan jam'iyya, da yardar Allah, duk wani ɗan Najeriya wanda yake da buƙatar karatu, to gwamnati ko gwamnatoci da muke da su a ƙarƙashin wannan jam'iyya za ta taimaka wannan mutum, wanda burinmu shine ya kasance a kowanne gida a wannan ƙasa tamu mun dasa tauraro da tauraruwa wanda za su taimaka wa kansu, su taimaka wa iyali, a taimaka wa unguwa da ƙananan hukumomi da jihohinmu da ma Najeriya gabaki ɗaya. Wannan shine alamar wannan jam'iyya tamu. Kuma sama akwai ja, ƙasa akwai ja. To kowa ya san wannan ma'anar ja a cikin tafiyarmu. Tana nufin jajircewa, tana nufin gwagwarmaya na ƙwato 'yanci na al'umma da azzalumai suka danne shekara da shekaru, kuma abin ma kullum daɗa lalacewa yake yi. Yau talaka abin da ya fi ƙarfi a da yanzu ya fi ƙarfinsa. In ka duba harkar abinci, kowa san halin da ake ciki. Harkar asibiti, harkar aiki na matasa da sauran abubuwa na alheri, kowa ya ga halin da ake ciki. To wannan ja sama da ƙasa shine tabbas wannan tafiya tamu za ta tsaya ta jajirce a ba talaka 'yancinsa kamar inda aka saba. A tsakiya shine ake da fari. Wannan fari shine zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duka irin fitintunan da muke gani a hanyoyi da dazunanmu da garuruwa da ko'ina ma ga shi nan abin tafiya yake kamar ruwan dare, musamman a arewacin Najeriya. Wannan fari shine na a zauna lafiya, a gudanar da abubuwa lafiya, a samu ci gaba, domin sai da zaman lafiyar ma harkar ilimin zai kasance. Wannan ba ta sa mun zama lusaraye wanda mutane za su raina.
Don muna son zaman lafiya, kamar yadda muka gani sau da yawa a baya, mutane za su ɗauka cewar zaman lafiyarmu komai ma za a yi mana ko za a yi wa magoya bayanmu, wanda ba haka ba ne. A tsaye muke mu kare mutuncinmu kuma da na al'umma, domin sai ka kare ma naka mutuncin za ka yi maganar kare na al'umma. Wannan shine tsarin da muke da shi a cikin wannan jam'iyya wanda kuma muka gabatar. Ai wannan haɗa kan jam'iyya zai yi. Wannan mutane mu a gurinmu matsala ce ta ba su iya ba kuma ba su gane ba. Haka dimokuraɗiyya tana da daɗi, tana da wuya. Duka tsari na jam'iyya ko na gwamnati, duk yayin da aka ce jam'iyya ko wata hukuma ta yi ƙarfi, to kuma ƙarfin al'ummar da suke cikin wannan tsari zai ragu. Haka kuma idan hukumomi suka rasa ƙarfi ko kuma a nan tsarin jam'iyya ƙanƙanuwa ce kamar yadda take a da kafin mu shigo, sai wani ya ce ma tasa ce. Amma wannan jam'iyya ta yi ƙarfi da gwamna da sanatoci da House of Reps da House of Assembly da kwamishinoni da Rabi'u Kwankwaso da Buba Galadima da gasu nan manya-manya irin su Air Vice Marshal Ifemeje ɗin nan da sauransu, duka suna ciki. To aka ga abubuwa sun canza. To wani so yake yi abin da Bature yake cewa waina ɗaya ce ya cinye kuma ya ganta a hannunsa. Ko dai ka cinye ba ta hannu ko kuma tana hannu baka ci ba, haka ake tafiya. Saboda haka mu a tunaninmu wannan abu zai sa haɗin kai ya zo, kuma a dimokuraɗiyya ai ba sai ka yarda ba. Idan majority suka yarda, ai kai ko baka da zaɓi, in dai kai ma ɗan dimokuraɗiyyar ne illa ka yarda. Wannan shine ya sa muke jawo hankalin kowa da kowa, da mu da muke ciki mu daɗa ƙarfafa tafiya, da wa'anda suke ja a da yanzu kaga abubuwan sun canja gabaki ɗaya, da ma wa'anda suke mutane, mutan gari da sauran shugabanni wa'anda suke da sha'awar su shigo cikin jam'iyya. Za mu yi dimokuraɗiyya, za mu tabbatar da cewar an yi abin da ya dace, wanda kuma in Allah ya yarda muna hangen nasara a zaɓuɓɓukan da za su zo, musamman na shekara ta 2027. To, na farko dai babban abin da ya taso shine zaɓen shekara ta 2023. A wannan zaɓe INEC, hukumar zaɓe kenan, bata iya fito mana da kalolinmu na kayan marmarin nan ba. Saboda haka da yawa mutane har da ni a ciki da na je ina neman ita wannan alama ta NNPP ban iya gani a kan lokaci ba. To haka kuma mutane da yawa waɗanda suka je suka dawo akan ba su ga abin da za su zaɓa ba. Wannan ya tada hankali namu, kuma har ita ma INEC hankalinta ya tashi, domin ta gane cewar abu ne wanda za mu iya kaiwa ƙara ko ba mamaki a hukunta su. Su kansu su suka fara ba mu shawara cewar saboda yanda ake buga wa'annan kaloli a kan takardar zaɓe, wato ballot paper, ya kamata mu canja wannan logo domin wannan shuɗi da rawaya, ko kuma in ce blue da green, ba su da daɗin fitowa, kuma musamman a kan kayan marmari wanda suke da kaloli da yawa. Wannan shine na farko da ya sa mu muka fara sawa. Sannan muka gane cewar shi kansa harkar kayan marmarin na harka ce ta noma. To shi kansa noman ba zai yiwu ba sai da ilimi, sai da zaman lafiya. Wannan ya taimaka mana ƙwarai da gaske. Kuma ita kanta kalar wannan ja tana da ɗaukan ido. Ba yadda za a sa ka je zaɓe wannan ja da fari da ja ɗin ka ce wai baka ganta ba. Na tabbata jama'a za su ji daɗi masu zaɓe, kuma wannan yana ɗaya daga cikin tsare-tsare da muke yi na inda zaɓuɓɓuka suka taso, in Allah ya yarda wannan jam'iyya za ta samu nasara. To, babban abin da muka yi la'akari da shi shine kalar da za a gani mutane kuma su ganta saboda abin da ya faru a baya. Sannan kuma haka ne a cikin tsarinmu dama akwai gwagwarmaya. Wannan jam'iyya tamu jam'iyya ce ta matasa, Jam'iyya ce ta mata, jam'iyya ce ta 'yan kishin ƙasa wanda suke son lallai a yi gwagwarmaya a kawo canji. Wannan canji, duk inda canji yake a duniya, dama babba alamarsa kenan wannan ja ɗin. To kuma dama tun da muka taso, muka soma siyasa tun ina makaranta har zuwa aikin gwamnati, har na shiga harkar siyasa, dama gwagwarmaya kenan. Saboda tun da muka taso mun ga shugabanninmu, iyayenmu, tun daga kan irin su Malam Aminu Kano wanda suka yi harkar siyasa jamhuriya ta ɗaya, da sauran shugabanninmu wanda suka yi gwagwarmaya a cikin jamhuriya ta biyu, wanda muka biyo bayansu kuma mu da muka fara a jamhuriya ta uku a wannan ƙasa. Wannan ya sa an karɓi wannan kala. Sannan kuma aka zo maganar zaman lafiya, aka zo maganar littafi, aka zo maganar hula. Duk wannan abubuwa mun tara su gabaki ɗaya, shine muka ga cewar ga kalar da ta dace domin wannan jam'iyya ta yi amfani da ita. Ai ba wani bayani da ya wuce wannan mutane ba su sani ba ko kuma in ce ba su iya ba, ba 'yan siyasa ba. Waɗanda suke da ƙaramar jam'iyya a hannunsu, in Allah ya albarkaci wannan jam'iyya ta yi girma, to dole za su ga cewar waɗansu ma sun zo suna yin aikace-aikacen da ya dace a ita. Shine na gaya muku cewar duk wata hukuma mai ƙarfi, in ana da hukumomi masu ƙarfi, institutions kenan, to za ka ga masu mutane ƙarfinsu ya ragu. Yanzu kamar misali da PDP da APC, in ka ce da su nawaye, ai suna da ƙarfin da ba za ka ce wannan ta kaza ba ce. Za ka iya zuwa kai president, kai ne leader. In ka yi ka tafi, wani president ɗin ma ya zo, shi ne leader, ba kai ne leader ba, ka zama ɗaya daga cikin shugabanni. Amma in ƙaramar jam'iyya ce, wani da shi da matarsa ma sai kasance su ne wuƙa su ne nama. Amma da jam'iyya dama kuma jam'iyya ta al'umma ce gabaki ɗaya. Shi sa masu kansu hukumar zaɓe ba sa ƙyale mutum ɗaya ko ma mutanen jiha ɗaya ko kuma a ce 'yan arewa ko a ce Kiristoci ko a ce Musulmi, a ce ga jam'iyyarsu. Kowa sai an sa shi sun gani ra'ayil aini sun yarda cewar wannan abu ta na jama'a ne. To wannan ita ake wa rijista. Saboda haka babu wata jam'iyya da mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku suka yi mata rijista. Babu wani wanda zai ce wannan jam'iyya tasa ce. Yau ni ne leader, suka zaɓe ni a matsayin in shugabance ta, wataƙila saboda ganin irin ƙoƙarin da nake yi yanzu da wanda na yi a baya a waɗansu gurare da irin gogewar da nake da ita a shugabance ta. To kaga ba zan zauna har abada ina wannan leader ba. Akwai tsufa, akwai mutuwa, akwai abubuwa iri-iri. Akwai ma shi kenan sai mu je mu ce mun haɗu da waɗansu jam'iyyun, amma babu ma jam'iyyar kwata-kwata. Komai zai iya faruwa in ana tafiya. So ba za a iya cewa da mutum a'a wannan jam'iyya tawa ce. Saboda haka in ka gansu ka gaya musu wannan jam'iyya ba tawa ba ce, wannan jam'iyya ba tasu ba ce su kaɗai. Wannan jam'iyya tamu ce gabaki ɗaya har da ku 'yan jarida. Ai ni ba shugaba leader ba ne a Kano. Ni leader ne na wannan jam'iyya na ƙasa gabaki ɗaya. Kuma a ita jam'iyya dole sai ka sami leader. Yau ni ne, gobe wani ne. Kuma dole ita wannan jam'iyya ana neman kowa da kowa ya shigo ta. Saboda haka wannan ba za ta sa wani da wani ya ce a'a wannan jam'iyya ta wane ce ba zan shiga ba, domin ba ta wanan ba ce. Magana ce ta shugabanci, kuma shi shugabanci dole a samu shugabanci a tsare-tsaren da ake da su in dai ana son a samu nasara. Kuma wannan shugabanci na ƙasa shi ne ma ya kawo mu wannan har jam'iyyar mu ta kai a faɗe ta. Yau shekara da shekaru, wajen sama da shekara 20 da rijistar jam'iyya. Amma ba a ganta ba sai ɗan wannan tsakanin da muka shige ta kuma aka ƙara mata ƙarfi wanda ta zo matsayin da take yanzu har ma jama'a suke ambatanta. Ita jam'iyya buɗaɗɗiya ce. Malam Nasiru El-Rufai zai shigo muna yi masa barka da zuwa. Kai ma in za ka shigo muna yi maka barka da zuwa. Haka kowanne Ɗan Najeriya yana da dama ya shigo kamar yadda yake da dama ya fita. Saboda haka wannan jam'iyya mun buɗe ta, muna kira ga al'umma su shigo. Kuma lokaci ya yi. Kowa ya ga irin masifar da PDP ta tsoma jama'a a cikin wannan ƙasa.
Kenan Excellency, wannan ya tabbatar da waɗannan raɗe-raɗin da ake yawo da su.
Haka kowa Shi nake cewa ba mu tattauna da Malam Nasiru ko zai shigo nan ko zai shiga wani guri ko ga yadda za a yi ba. Amma na sani cewar irin wannan jam'iyya ta dace da 'yan gwagwarmaya, ta dace da mutanen kirki, ta dace da mutane waɗanda suke masu mutunci, ba 'yan kashe mu raba ba, ba 'yan damfara ba, ba mutane waɗanda suke maƙiya al'umma talakawa wanda muke da su a wannan ƙasar ba. Kuma wannan shine ya sa PDP ta shiga matsala, kuma yanzu shine ya sa APC take shiga matsala. Kullum daɗa dannawa ƙasa take, ana shigo da abubuwa waɗanda suke marasa kyau, wanda ba za su taimaka wa talakan da ke ƙasar nan ba. Kowa ya san yadda ake fama da yunwa, kowa ya san da yadda ake fama da rashin tsaro, kowa ya san yadda matasanmu ba su da aikin yi a halin yanzu. Ilimi kusan ba a maganarsa, wasu ana magana ma za a sai da waɗansu suna jita-jita za a sai da jami'o'i, saboda haka ɗan talaka ba zai je. To mu abin da muke cewa shine kamar yadda muka yi a Kano, in Allah ya yarda babu wani ɗan Najeriya da zai rasa gurin da zai tafi ya karatu guri mai kyau a kan babansa bai da hali, domin mu mun yarda da cewa rashin halin mutanen nan mafiya yawa wa'annan wa'anda suke ɗiban kayan mutanen su suka ƙirƙiro shi, domin mun yarda cewa a yau ɗin nan abin da muke da shi a ƙasa ya isa a raba kowa ya samu nutsuwa a Najeriya. Amma Allah ya kawo mu lokaci na mutane mahandama waɗanda suke niyyarsu shine in za su iya ɗauke komai da su da waɗanda suke so su kaɗai a Najeriya a shirye suke su yi. Shi sa kake ganin wasu suna tiriliyan, wasu suna biliyan, wasu suna kaza, amma yana nan yana neman naira 10,000 ya je asibiti. Wani yana nan yanzu abin da zai ci yau ɗin nan shi yake nema. Wani ina nan ya tara ba ma masara ko shinkafa ba, naira da dala suna nan suna ruɓewa a gidajen mutane. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke muke cewa ya kamata mutane su canja. Duk rayuwar nan guda nawa take? Mu da muke gwagwarmayar nan cikin yarda Allah muna ci, muna sha. Su ma su yarda da haka. Abin da za su ɗauka ba wai su ɗauka ba, suka yi earning, suka ɗauka albashinsu ko allowance ko su je su yi amfani da shi. Inda yake talaka shi ma zai samu wani abu. A tura yara makaranta. Ka dubi tsarin da muka yi a jihar Kano. An tura yara makaranta a cikin shekara huɗun nan sama da 3,000, ƙasashen duniya 14. Mun yi tituna, mun yi asibitoci, mun yi makarantu. An kai matsayin da babu, kafin mu bar Kano, babu wani ɗan Kano wanda yake son ya tafi makaranta kuma yana da abin da ake nema a gurin amma kuma bai samu tafiya ba. Duka mun tura su ko ba tare da mun ranci ko naira ɗaya ba. Mun tsari kuɗin da muke samu na IGR na gida da abin da ake samu a Abuja shi muka yi amfani da shi shekara 8. Kuma in mun yi a Kano, na tabbata za mu iya a ƙasa da kuma kowace jiha in NNPP ta samu nasara. To yanzu dai ka ga kullum abin da muke gaya wa mutane wanda suke da sha'awar siyasa. Kullum ka shiga siyasa a matsayinka na ɗan siyasa, ka ba da gudummawa daidai gwargwado. Idan Allah ya kawo jama'iyyarka ta tsayar da kai, shi kenan sai ka tsaya kai bakin iya iyawarka Allah ya baka kuma ka yi abin da ya dace. In aka zo kai baka tsaya zaɓe ba, wani ya ɗauki aiki a gwamnati ko a local government ko a jiha ko a ƙasa aka ce gashi ka zo ka riƙa. Shi kenan sai ka je ka riƙa kuma ka yi tsakani da Allah har a samu nasara. In ka duba tarihi na, na fara Deputy Speaker House of Reps 1992. Na zo na yi Constitutional Conference shekarar 1994, 95. Na zo na yi gwamna, na yi minista na defense, na je NDDC, na koma Kano na yi gwamna, na zo na yi senate. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ba kai ne za ka je ka sa shi ka ce kai ga abin da kake so ba. Saboda haka muna nan muna wannan gwagwarmaya, muna gina wannan jam'iyya. Za a kai bakin kogi inda za a tsallaka. A wannan lokacin zan maka bayanin ko zan tsaya ko ba zan tsaya ba. Gaskiya mutane Suna mantawa da tarihi. Mu tafiyarmu tana da asali. Ba tsintarta kawai yanzu muka fito muke yin ta ba, kuma ba niyyarmu ne in mun gama wannan mu gudu mu bar ta ba. Tafiya ce wacce muka gaje ta a gurin shugabanninmu. In ka duba tarihin Kano, mu mun fito a ɓangaren Malam Aminu Kano, Allah ya masa gafara, Allah ya ji kansa. Kuma na tabbata ka san PRP ta kafa gwamnati 1979 a ƙarƙashin shugabanmu Alhaji Muhammadu Abubakar. Ana cikin tafiya abubuwa suka taho, aka ringa yin abubuwa waɗanda suke daidai, wasu kuma wanda da yawa wanda suke cikin wannan jam'iyya ta PRP suke ganin ba daidai ba ne. Ɗaya daga cikin waɗanda suke ba daidai ɗin nan ba su ne musamman ƙirƙiro sarakuna da yanyanka Kano. Wannan yanyanka Kano da aka yi muna haɗe da har lokacin nan Jigawa. Da yawa daga cikinmu ganin abubuwan da suka faru a baya da kuma inda shugabanmu ya ɗora mu a kan layi, duk da cewar shi Allah bai ba shi yawan rai ya ga wannan tsari na zaɓe na 1983 wanda aka rantsar a 1983 ba. Wannan ya sa mu a namu group ɗin a wannan lokaci, domin PRP ta kasu kashi biyu, da wancan ɓangare da wannan ɓangare. Tsari da ya taso aka rushe, aka kafa sababbin masarautu da yawa ba su yi mana daɗi ba, domin muna ganin a haɗe a dunƙule da daraja Kano za ta fi samun kima a cikin gida, musamman ma mu da muke fita waje. Wannan shi ne ya sa yayin da aka rushe wannan masarauta, Alhaji Sabo Bakin Zuwo a ranar da ake rantsar da shi, a ran nan ya rushe ya mai da Kano sarki guda ɗaya saboda ganin nasarori ko kuma alfarmomi da jihar Kano za ta iya samu a wannan matsayi. Wannan abu ya zo ya wuce, sojoji suka shigo, to ba a sake wani abu ba sai wannan karan. A wannan karan gwamna da ya sauka, saboda waɗansu rigingimu wanda mu ma sun shafe mu, aka zo aka rushe ko kuma in ce aka daddatsa Kano. A maimakon Kano ɗaya aka mai da ita Kano biyar, kamar fasalin abin da aka yi a wancan baya. Wannan gabaki ɗaya ba ta yi mana daɗi ba mu a tafiyarmu ta NNPP ko in ce Kwankwasiyya da masoyanmu da muke da su a jihar Kano. Saboda mu abin da muke so shine haɗin kai ba daddatsawa ba. Saboda haka aka zo aka yi wannan sarakuna guda biyar, wanda shi wannan sarkin Kano da ake magana, Aminu Ado Bayero, local government takwas ne a cikin 44 wanda aka yanka aka bashi. Ba sarkin Kano ne wanda aka sani gabaki ɗaya na local government 44 ba. Saboda haka da aka zo local government suka bin State Assembly suka yi doka, gwamna ya sa hannu. Yau an waye gari duka guda huɗun nan sun karɓi ƙaddara, sun zama dattawa, kowa ya fita daga cikin masarautarsa. Shi ma wannan labarin da muke da shi ya karɓi ƙaddara. Gwamna ya ce a je awa 48 duk wanda zai kwashe kayansa ya tafi, ko ba a ce a kama wani a kai shi wani gari ba. Saboda duk abu na gida ne, mu ba gaba ce a cikin tsarinmu ba. Mu abin da muke da shi tsari ne na yadda yake Kano za ta ci gaba, za a zauna lafiya, za mu samu haɗin kai. Wannan muna da labari wasu suka je suka ce da shi ba su yarda ba, dole sai ya tafi ya je ya shiga, ya koma. Saboda haka sai sun haɗu, sai an yi rigima, sai sun ƙalubalanci gwamnatin jiha. Wanda kowa ya san maganar sarautar gargajiya 100 bisa ɗarinta a ƙarƙashin gwamnatocin jihohi suke. A wannan muna zaune kuma coincidentally ina Kano, aka ce ga su can a airport, muka ga hotunansu, aka gaya wa gwamna cewar ga shi can za su zo za su shiga gidan sarki. A wannan lokacin ne aka ba shi Sarki Sunusi na biyu da shawara ya je ya shiga cikin wannan gida. Kuma Da yake kamar inda ka faɗa, akwai jita-jita mai ƙarfi cewar gwamnatin tarayya tana ciki. Kuma in ka duba, ba yanda za a ce sojan sama da sojan ƙasa da 'yan sanda da SSS da sauran jami'an tsaro suna gadin mutum wanda a matsayin doka an cire shi. Wannan ya sa da suka zo babu gurin da za su yi, da suka shirya za su shiga, an samu labari sarkin gaske ya shiga. Shi ne suka shiga wannan fada ta Nasarawa. Wannan abu ne wanda yake bai kamata shugabanni, musamman a wannan matsayi na ƙasa, su je su sa hannayensu a cikin wannan abin da yake ya shafi fitina ba. Wannan abin da zai faru nake ganin shine an bar wuta tana ci. Waɗansu na cewa wannan za a ci 2027 da sarki. To duk biyar ɗin ma suna tare, haka aka yi zaɓen. Ai ba su ci zaɓe ba. Wanda yake cikin gilashi yake kwana a cikin gilashi baya tada fitina. Ka je ka kunna fitina, fitila a Kano. Yanzu suna nan sun tafi sun ɗauko 'yan ta'adda sun shigo da su Kano. Kanon da aka zo gwamnati ta jihar Kano ta yanzu ta kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali, an daina yin wasu abubuwa waɗanda suke marasa kyau da ta gada. Yanzu suna nan sun sake dawo da su. Tunaninsu shine kar gwamna ya aiki, a ɗauke hankalinsa. Ni dai su sun sani, mu mun sani. Jama'ar Kano sun sani, jama'ar Najeriya da ma duniya sun sani. Sun san wanda suka hura wutar, sun san wanda suke assasa ta. Su suna ganin haka duk yanzu zancen da ake yi shine shekara ta 2027. Abin ƙaryar da ake musu kenan. Wannan ƙarya tana da haɗari. In ka je ba ka ma haɗiye ba wanda ka gutsuro ɗin, ba ka ma kai 2027 ɗin ba, kana hura fitina. Kuma fitinan nan haka aka yi ta yin ta. Tarihi ne yake maimaita kansa. Lokacin ina gwamna haka abin da ya faru kenan. Aka yi ta zuga shugaban ƙasar lokacin, aka yi ta zuga shi, su Kwankwaso kaza, su Kwankwaso kaza, ba mu da kowa, ba za mu iya ba da sauransu. Har muka yi fushi muka bar jam'iyyar. Kuma kowa ya san rawar da muka taka a APC tun daga lokacin da muka ɗau wannan mataki a kansu. Na tabbata da yawa daga cikin abin da aka yi daga Kano ya fito a wannan lokaci. Yanzu ma wannan hayaƙi da suka kunna, wuta da suka kunna, hayaƙinta ina fita, ina shiga Najeriya, musamman a arewa. Mutane ba sa son fitina. Mutane suna cikin yunwa. Ba a maganar yunwa. Mutane suna cikin maganar rashin tsaro, ana kama mutane a kashe su, ana kama mutane kaza. Ka je ka ɗebi sojojin da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro ya kamata su je su kare al'umma, su zauna lafiya, su yi noma da damunan nan. Ka je ana kare sarki, kuma sarkin nan ka san ba hurumin gwamnatin tarayya ba ne. Duk wani abin da gwamnatin tarayya za ta yi, za ta yi ne kawai saboda cin zali, amma dai ba wai don haƙƙinsu ba ne. Ai shugabanni, ai iyayenmu ne. Ni ma daga cikin hakimai, ni ma babana hakimi ne. Tun 1955 yake sarauta sai da ya rasu shekara ta 2020. Yau shekara kusan 4 kenan. Ƙanina shine hakimi. Ƙanina shine sarkin Kwankwaso. Ai muna cikinsu. Kawai dai mu tsari ne namu wanda muke da wannan aƙida. Mu ba ma karɓar sarauta. Ba wani title da za ka ba Kwankwaso. Malam Aminu Kano bai taɓa karɓar title ba. Amma abin da mu muke cewa a tsarinmu shine sarauta kake so, tafi ka je kai. Kuma za mu taimake ka, ka kai duk inda za ka je, ba rigima muke da kai. Ɗan kasuwa ne kai, mu ba ma kasuwanci. Za mu taimake ka, ka je kai ta yi. Haka kuma malami ne kai na addini Kirista ko Musulunci, in kana ƙarƙashin mu za mu baka dama ka tafi ka je kai ta yin abubuwa. Wannan shine mu abin da yake cikin kundinmu, abin da yake cikin tsarinmu. Kuma a ko da yaushe muna dubawa mu ga yaya cancanta take, yaya tsari yake, yaya niyya take. Mu mun san rusa sarki Kano guda ɗaya a Kano ba a yi shi da kyakkyawan niyya ba. Wa'annan sarakuna da aka sa su ba a sa su da kyakkyawan niyya ba. Kuma gwamnatin Kano ba cewa take yi wai za ta hana sarakuna a Rano ko a Ƙaraye ko a Gaya ko a ina ba. A'a, Abin da ake cewa shine muna son guda ɗaya wanda yake zai taimaka, zai zo ya haɗa kanmu gabaki ɗaya. Kamar mu yanzu misali a Madobi, na tabbata saboda ni aka ɗauke mu aka kai mu Ƙaraye. Ba mu da tarihi, ba mu da alaƙa ta cewar ta sarauta da abin da yake ya shafi wannan. Ina cewa kai ka kai mu ko Rano ko wani guri shine da can muna yara muke local government ɗaya. Amma wannan saboda ni aka ɗauka. To duk irin wannan an yi su ne da mummunan niyya na a tozarta mutane, na a ci mutuncin mutane. Ina son tabbatar maka da cewa mu 'yan siyasa ne. Inda mun san ba abin da mutanenmu suke so ba kenan, da za mu ɗauki wani matakin daban. Amma wannan duk wani mai hankali mai daraja, ka manta da ƙananan 'yan siyasa wanda suke za su je ƙauyensu wata hedikwata ko Rano ko Gaya ko wani abu su rinƙa faɗan maganganu. Talakawan da muke wa shugabanci, abin da suke so kenan Kano ɗaya dunƙulalliya mai ƙarfi. Gwamnati kuma ta samu dama kowacce ce ta je ta yi aikace-aikacen ilimi, ruwan sha, hanyoyi da inganta rayuwar waɗannan sarakuna da suke wa'annan guri. Wannan shine damu talaka kuma shine aka sa a gaba kuma shine tsarinmu kuma Allah da shi zai tabbata. Ai su yanzu gwamnatin tarayya ta kamata ta yi adalci, ta yi abin da ya dace sai Allah ya taimake ta. Idan ba ta yi adalci ba, ita ta je ta kafa sarki biyu, wanda su ma a nan idan sarki ne su ba za su so a zo a dasa musu wani sarkin ba. Kuma abin da ka aikata shi za ka girba. Wannan abin da suke kansu zaci kawai kawai suna son su tada hankali ne a Kano. Waɗanda suke zuwa kusa da su maƙiyan Kano suna gaya musu ba abin da za a yi. Ba mamaki ba abin da za a yi domin muna cewa kar a yi fitina. Amma akwai abin da ake cewa wutar daji. In ka bar wuta tana ci ko ka ajiye fetur ka yi tafiya ka kana zaton wani zai ƙone, sai ka ga wutar ta zo ta kama sai dai ka ji ta a bantanka. Saboda haka duk abin da zai yi, musamman shawara gare su, duk abin da shugaba zai yi adalci. Adalcin nan shi ya ba mu daraja, shi ya ba mu mutunci. Wanda yake zaton wai ka dan ka sa sarki, sarkin da yana da kai, ba mu da chairman na local government, ba mu da councilor, ba mu da gwamna, ba mu da commissioner, ba mu da federal government. Aka zo aka kore su tun zaɓen 2019, shekara 2019 aka kore su. Suka zo suka yi wuru-wuru suka haɗa da maƙiyan Kano kowa ya san su. Aka zo aka ba su haram. To ita haram da sharri idan kana shuka shi, Allah yana da yadda yake abubuwansa. Sai ka je ka girbe shi a ta inda duk ba ka zato. Mu abin da ya sa muke da daraja kuma jama'a suka yarda da mu shine sun san zuciyarmu akwai alheri. Duk abin da yake na daidai za a yi. Yanzu ba gwamnatin tarayya muke da ita ba? Abin da ya faru kenan shekara ta 2014 lokacin na gwamna. President yana ta appointment na ministoci, na waye, na wane ne, duk kuma jam'iyyar mu ɗaya da shi a lokacin. Amma suka zuga shi suka ce kar ya ba mu komai. Muka ce mun yarda. Ministoci biyu ne cabinet minister daga Kano. Advisors, political advisor, waye advisor, SS, SAS, waye, wace ce, da wane ne duka suna nan. Amma sai da dama ta zo guda ɗaya ta appointing sarki a ƙarƙashin local government, gabaki ɗaya gwamnatin tarayya ta ruɗe. Amma an yi, Allah ya tabbatar da ita kuma daga baya aka zo aka sami matsaloli wanda suka biyo baya. Saboda haka mu ƙara wannan abu, na tabbata waɗanda suka je suka dasa rigimar idan suna so su gyara, na tabbata za su gyara.